A cikin wannan bidiyon mun yi compiling na yadda mutum zai bi step by step domin applying na Malaysian International Scholarship, wanda aka fi sani da MIS Scholarship, na academic year ta 2024/2025. A cikin bidiyon mun yi bayani game da takardu da ake buƙata domin applying na wannan scholarship, da kuma require eligibility na wannan scholarship, da kuma ma yadda za a shiga portal ɗin domin a yi registration na wannan scholarship ɗin. So ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe. Game da MIS Scholarship ko kuwa Malaysian International Scholarship, gwamnatin ƙasar Malaysia ne ta initiating na wannan scholarship domin ba wa ɗalibai da ke neman gurbin karatu a mataki na postgraduate, wato master's degree ko kuwa PhD degree. Wato wannan scholarship ta ringa kiran ɗalibai daga ƙasashe mabambanta domin applying na wannan scholarship a kowane academic year. Wanda idan muka duba watanni da ake buɗe wannan scholarship, suna fara buɗewa ne during month of April to May to June. Wanda idan muka duba last year, sun buɗe wannan portal ɗin na application around 17 of April 2023, kuma suka rufe wannan application around 18th of May 2023. Wanda ana hoping to academic session na 2024/2025 za su buɗe a month of April zuwa month of May. Za mu bayar da update game da wannan date idan sun sake a cikin official portal nasu, da kuma update da suka saka a cikin wannan portal. Za mu yi bayani a kansu duka cikin wannan channel da kuma media handle pages namu. Za ku samo link na wannan media handle namu a cikin wato link na wannan video, sannan a cikin comment section za ku samu. Don haka idan baka yi subscribing na wannan channel ba, ka yi subscribing domin samun wayannan latest information da zaran mun yi updating nasu a cikin wannan channel. Idan muka duba study level na wannan scholarship din, wato mataki na karatu da ake bayarwa ƙarƙashin wannan scholarship. Na farko, suna bayar da karatu ne mataki na master's degree da kuma PhD degree kaɗai. Sannan idan mutum ya zama successful applicant, an zaɓe shi daga cikin wannan scholarship din, ko dai a master's degree ko kuwa PhD degree, zai samu benefit kamar haka. Daga cikin benefit na farko da zai samu akwai wato za a yi cover mishi tuition fee gaba ɗaya, wato za a biya masa kuɗin makarantarsa gaba ɗaya. Sa'annan za a ba shi monthly living allowances, wato za a ringa ba shi kuɗi a kowane wata wanda ya kai kimanin wato 1500 Malaysian ringgit, wanda idan ka duba wannan kuɗin a cikin kuɗin Najeriya, roughly zai kai around 500,000 naira. Idan kuma muka duba wato field, kwasa-kwasai, ɓangarori da ake karatu a ƙarƙashin wannan scholarship, sun yi indicating a cikin wato guideline na wannan scholarship din suna karɓan ko ɗalibi a cikin kowane academic field, sai dai kuma sun fi bayar da priority game da wayannan kwasa-kwasai da suka yi listing a cikin portal ɗin. Gashi na highlighting kamar yadda kuke gani a cikin screen. Da farko akwai education, akwai kuma art and humanities, akwai business, akwai administration and law, akwai social sciences, akwai journalism and information, akwai information and communication technologies, akwai natural sciences, akwai kuma mathematics and statistics, akwai agriculture da kuma forestry da fishery and veterinary, akwai kuma engineering, akwai kuma manufacturing and construction, akwai kuma health and welfare. Wayannan ba su ne iya kwasa-kwasai da ake yi a ƙarƙashin wannan scholarship ba, amma wayannan ne suka fi bayar da priority kamar yadda suka indicating a cikin wato scholarship guideline. So idan mutum ya zaɓi course da yake so, zai yi karatu ne daga cikin ɗaya daga cikin jami'o'i da ke ƙasar Malaysia, wanda wayannan jami'o'i akwai private, akwai kuma na gwamnati, amma dukansu idan duk wanda ka zaɓa, za su yi allocating maka scholarship based on wannan university da ka zaɓa. So wayannan university din gashi sun yi listing a cikin portal nasu, wanda za ka bibiyan su ɗaya bayan ɗaya domin ganin wanne ne ya dace ka je kai karatu a ciki, because at the end za ka je kai karatu ne daga cikin ɗaya daga cikin wayannan universities ne. Bayan mutum ya zaɓi universities da yake so ya je karatu a can ƙarƙashin wannan scholarship, akwai eligibility, wato sharuɗa kamin ka samu wannan scholarship ɗin. Idan muka duba wato sharaɗi na farko, za mu samu suka yi indicating mutum sai ya zama yana ɗaya daga cikin wato MIS eligible countries. So sai ka zama kana daga cikin mutanen da ke tahowa cikin country da wannan scholarship suka yi specifying suke karɓa.
So wayannan countries, idan muka sake shiga official page na wannan scholarship din, za mu samu ga sun yi indicating na countries da yawa ciki. Daga ciki akwai Asian countries, akwai kuma Commonwealth countries. Wannan Commonwealth countries din wayansu ƙasashe ne wanda suke share na arzikinsu da sauransu, wanda idan muka shiga official website na wannan Commonwealth, za mu samu members na wannan countries din, akwai Nigeria. So indicating mutumin da ke ƙasar Nigeria, he is eligible ga wannan scholarship. So idan kuma muka sake komowa, daga cikin sharuɗa na wannan scholarship, sun yi indicating mutumin da ke neman wato karatu a mataki na master's degree ya zama kada shekarunsa ya wuce shekara 40. Sannan mutumin da ke neman karatu a mataki na PhD degree kada ya wuce 45 years. Idan kuma muka duba wato wani sharaɗi da suka yi mentioning game da qualification na mutum, sun yi indicating mutumin da ke neman karatu a mataki na master's degree ya zama wato a takardunsa na baya, wato na bachelor's degree kenan, ya zama minimumly yana da second class upper, ko kuwa CGPA nasa ya kai 3.5 a mataki na karatunsa na bachelor wanda ya gama kenan. Sai kuma mutumin da ke neman karatu a mataki na master's degree, shi kuma na buƙatar minimum qualification nasa ya zama CGPA nasa ya kai 3.5. Sai kuma ɗaya daga cikin sharuɗan ya zama kana da proof of English language proficiency. Wannan proof of English language proficiency wani exam ne na Turanci wanda ake yi, wanda wannan standard examination ne wanda ake yi, similar to abun da muke kira da shi a Najeriya JAMB da sauransu. So wannan kuma na Turanci ne kawai gaba ɗaya, wanda za ka je kai sitting ne a yi maka, akwai wato speaking, akwai kuma writing, akwai kuma hearing da sauransu, wanda za a test na level of English naka gaba ɗaya a baka wannan certificate ɗin, wanda wannan internationally accepted ne ake buƙata. Daga cikinsu akwai IELTS, akwai kuma TOEFL. So suna bukatan wannan English language proficiency. Idan kuma mutumin da ke tasowa ne daga country da official language nasu Turanci ne, sannan kuma makarantar da ya kuma karatun da ake yana yi ne da Turanci, wato medium of instruction, an koyar da shi ne a karatunsa na bachelor da kuma na masters da Turanci, shi he is exempted from wannan wato English proficiency testing. Abunda zai kawo kawai letter of medium of instruction, letter wanda ke indicating akan an koyar da shi a bachelor's degree nasa da kuma master's degree nasa a cikin harshen Turanci. Sai kuma wato sharaɗi na ƙarshe, mutum dole idan yana applying na master's degree by research da kuma PhD degree, su za su rubuta research proposal wanda ta kai adadin kalmomi guda 1,000, up to minimumly 1000 words kenan, related to field da yake applying lokacin da yake wannan. Idan kuma muka duba wato required document da ake buƙata a cikin wannan scholarship domin ka samu ka yi applying na wannan scholarship a karɓe ka, daga cikin wannan document da ake buƙata, bari mu shiga official page nasu a cikin wato a scholarship guideline. Daga ciki sun indicate na wannan wato required document da ake buƙata domin applying na wannan scholarship. So ga sunan kamar haka. Abu na farko, ana bukatan ka zama kana da international passport wanda minimumly yana da 6 year 6 month kamin expired. So ya zama kana da international passport wanda akwai watanni 6 kamin ya expire. Abu na biyu kuma, dole sai ka zama kana da wato transcript naka is ready. So dole sai ka karɓo transcript naka. Idan kana applying na masters, za ka karɓo transcript na bachelor's degree naka. Idan kuma kana applying na PhD, za ka karɓo transcript na master's degree naka. So wayannan transcript ɗin kuma sun indicating su zama officially daga wato makarantar ne. Sai kuma abu na gaba, sun indicating akan idan ba yi mentioning na CGPA da kuma marking score a cikin wannan transcript ɗin ba, dole sai ka samo wato document da yake indicating haka daga makarantar da kake tasowa kenan daga su, wato wanda suka yaye ka mataki na digiri ko kuma masters naka. Sai kuma abu na gaba wanda mun yi bayani a kai shine certificate of English proficiency test. Idan baka da shi, zaka replacing da medium of instruction kamar yadda muka faɗa. Sai kuma abu na gaba, akwai letter of recommendation guda biyu daga mutane biyu da zaka kawo kenan.
So wayannan letter din kuma sun bayar da format wanda za ka yi downloading ka je ka ba wa wayannan mutanen su yi filling maka wannan letters din. So za mu yi bayani game da ina ne za ka samu wannan format din, sai ka yi downloading nasu, ka yi printing, ka je kawai sai a yi maka filling na wannan letter din, sai ka zo ka yi uploading. Sai kuma idan ka riga ka yi applying na universities a cikin ƙasar Malaysia har sun baka admission, so za ka iya uploading na wannan admission din, wato additional document kenan, wanda wannan zai taimaka ne gurin ayi allocating naka through wannan universities da suka baka wannan wato admission. Sai kuma abu na gaba akwai a curriculum vitae, wato CV ka. Dole sai ka zama ka haɗa CV ka, wanda wannan CV generally kamar yadda muke faɗa cikin wannan channel akwai CV daban-daban. Akwai CV na applying na aiki, wato job CV, sannan kuma akwai CV na applying na academic position da kuma scholarships. So duk wayannan CVs din kuma akwai yadda ake rubuta su. Kuma idan mutum ya zama yana applying na specific scholarship, akwai CV daban-daban, akwai kaman Europass da sauransu. So idan baka san yadda za ka rubuta wannan CV ba na apply na scholarship, ka shiga cikin wannan channel namu, za ka samu akwai video da muka tsara, wanda mun kira wannan video da suna wato academic CV, wanda wannan bidiyon ya yi bayani game da yadda mutum zai rubuta CV nasa domin apply na scholarship. So wannan zai zama kenan za a drop na link na wannan video a ƙarƙashin wannan video. Idan baka samu ba, za ka shiga wannan channel, ka shiga playlist, za ka samu wannan video insha Allah. So idan muka duba kuma a gaba, za ka samu wato research proposal. Kuma kamar yadda muka faɗa, ga mutumin da ke apply na masters by research ko kuwa mutumin da ke apply na PhD kaɗai. Amma mutumin da ke apply na masters by coursework, shi bai da bukatan rubuta research proposal. So wayannan su ne wato document da ake buƙata domin applying na wannan scholarships din. So idan mutum ya gama tattara wayannan scholarship wannan document din, sai ya shiga portal din kai tsaye domin applying na wannan scholarship din. Bari mu shiga kai tsaye in nuna muku yadda mutum zai downloading na wannan wato recommendation letter format na wannan scholarship din. Sai dai kamin mu shiga wannan portal ɗin domin nuna muku yadda za ka yi uploading, idan wannan farko lokacin ne kake tahowa wannan channel, a cikin wannan channel muna bayar da update game da scholarship da ake budewa da kuma yadda ake cika wannan scholarship. Daga cikin wannan team namu akwai wanda suka samu scholarship through applying ta yadda kuke kallo a haka. So idan muka shiga portal ɗin, kamar yadda nake indicating na link ɗin a ƙarƙashin wannan video a description da kuma a cikin wato comment section, za ku samu link na wannan official portal na wannan website. Sannan kuma gashi na highlighting a nan wanda mutum yana kallo, wannan shine official portal nasu. Idan muka shiga za mu samu ga bayanai kamar haka. So mutum zai taho ne inda aka rubuta karkashi Malaysian International Scholarship, MIS, karkashi inda ake rubuta "Click here to MIS online application". Idan ka danna wannan kuma zai kai ka wato section wanda za ka yi apply. So gashi ne ya kawo mu a cikin section da mutum zai apply. Idan kun lura sama za ku samu inda aka rubuta download. Nan ne mutum zai click na download, sai kuma ya kawo mashi wato forms da zai download. Daga ciki akwai wato recommendation letter, wanda wannan din ne shine wanda za ka yi downloading. Idan muka yi clicking, gashi nan kamar yadda kuke gani ya buɗu a cikin kwamfutan. So ga yadda yake kenan. Definitely abinda za ka yi kawai, za ka yi printing na wannan ne ka kai ma mutumin da ya zama akwai alaka na academic tsakanin ku, ko dai wato HOD naka, ko kuwa faculty member ne, ko kuwa HOD da sauransu. Wayannan dai wanda ke da alaka, wanda zai rubuta abubuwa yana testify game da academic ability naka. So daga ciki zai rubuta abubuwa game da shi nan, sannan zai rubuta abubuwa game da kai, how long he know you da sauransu. So sai accrediting na wannan abubuwa naka game da English, game da general academic capability naka. Bayan ka gama wannan, za ka yi scanning, ka sake uploading a cikin wato portal ɗin. So idan mutum ya yi downloading na wannan, sai ya sake tahowa, yanzu ya cika takardunsa gaba ɗaya. So abinda zai yi, sai ya clicking akan wato login. So nan ne shine inda za ka fara creating na asalin Application naka nan ka fara ciccika komai. Amma kamar yadda kuke gani a yanzu, portal ɗin a rufe yake. So amma idan a buɗe yake, za ku ga an rubuta muku sign up ko create register. So idan mutum ya clicking na register, sai ya buɗe mishi ya sa biodata. Bayan ya sa biodata, sai ya samu ya shiga. Bayan ya shiga kuma, sai ya fara samun inda za a ce mishi ya saka bayanansa na wato academic information da kuma uploading na wayannan document da muka yi bayanansu. Bayan mutum ya gama da wannan, sai ya danna submit. Bayan ka danna submit, kamar yadda kuke gani, zai sake dawo da kai a login page, wanda wato passport number ka da kuma password da ka yi amfani da shi gurin creating na login din su ne zai zama login detail naka. Wanda idan lokacin da suka sake result na wannan scholarship, idan ka sake danna login, zai kai ka nuna maka dashboard na kan yi allocating maka scholarship da sauransu.